Faka-faka, ‘yan uwa masu albarka, a yau insha Allah za mu ba da fa'ida akan maganin sanyin ƙashi. ‘Yan uwa, fa'idar da za mu ba da shine maganin sanyin ƙashi. Wannan shine ganyen zurman, wannan kuma shine ‘ya'yan zurman, ko mu ce ganyen kula-kula, ‘ya'yan kula-kula. ‘Yan uwa, duk mutumin da ya ci karo, ma'ana da bidiyon mu kamar yadda aka saba, ya daure mana comment, ya yi liking, ya yi sharing, ma'ana a yaɗa a cire ƙyashi domin ‘yan uwa musulmai su gani su amfana. Duk mutumin da yake fama ma'ana da sanyin ƙashi, a can shekarun baya ya karye ko kuma ya gurɗe ko ya samu targaɗe. A'a, ya samu jiki, ma'ana jikin ya so yawa, za a ga yana tafiya da ƙyar, ma'ana ƙashinsa yana masa ciwo. Duk mutumin da yake fama da wannan problem ɗin, zai zo ya samu ‘ya'yan zurman, wannan shine zurman, za ka cire ɗanyen ba busasshen ba. Idan ka cire ɗanye, za ka je wajen ‘yan koli ka samo tafarnuwa. Idan ka samo tafarnuwa, za ka ciri wannan ‘ya'yan zurman ɗin, a daka da tafarnuwar da ‘ya'yan zurman ɗin, duk gunda yake ma ciwo. A'a, karaya ce take tashi, targaɗe ne yake tashi, tumuwa ce take tashi, a'a, cinyar ka ce, ma'ana kitse ya yi yawa, wajen yana zafi sosai. ‘Yan uwa, za a haɗa a daka ne ka rinka shafawa, in jikinka ne ma gabaki ɗaya ka kasa gane kansa, za ka iya shafawa. Muddin kana wannan abin tsawon sati ɗaya, insha Allah in dai sanyin ƙashi ne Allah zai yaye ma. ‘Yan uwa, dalilin da ya sa muke kawo muku wannan abubuwan fa, addu'o'i da fatan alkhairi da kuke mana, shi yasa kullum mu ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, duk wani abin da yake da fa'ida muke kawo muku. Dan Allah abin da muke so, duk mutumin da ya ci karo da bidiyon mu, i daure mana comment, ya yi liking, ya yi sharing, a yi following, a yaɗa a cire ƙyashi domin ‘yan uwa su gani su amfana. Muna muku fatan alkhairi a wannan rana ta Juma'a. Duk mutumin da yake ma'ana neman bidiyon mu full, akwai nambobin mu kamar haka: 09060453871 ko kuma 081676588 ma'ana 40. Muna muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Faka-faka, ‘yan uwa masu albarka. A yau insha Allah akwai asiri da za mu ba da mai matuƙar mahimmanci mai girman gaske, ma'ana sihirul mal, asirin samun kuɗi. Ɗan uwa, kan mu zayyana wannan fa'ida, dan Allah duk mutumin da ya ci karo da bidiyon mu kamar yadda aka saba, a daure a mana comment, a yi liking, a yi sharing, a yi following, a yaɗa shi domin ‘yan uwa musulmai su gani su yi amfani da shi. ‘Yan uwa, kamar yadda aka sani dai, wannan ita ce 1000. A Najeriya kuma ba mu da kuɗin da ya wuce 1000 daraja. Wannan shine ‘ya'yan zurman. Duk mutumin da yake so ya haɗa wannan sihiri na kuɗi ko kuma sihirul mal, ma'ana yadda za ka samu kuɗi, wannan ita ce 1000, wannan shine ‘ya'yan zurman, ko kuma mu ce ‘ya'yan kula-kula, wata Hausa suna kira da haka. Za ka je ka siyi sabuwar tukunya, idan ka siyi sabuwar tukunya, za ka cire wannan, ba ɗanyen ake so ka cire ba, ma'ana busasshe, za ka cire guda tara. Idan ka cire busasshen guda tara, za ka samu wannan 1000, sai ka tsinke su ka zuba a cikin sabuwar tukunya, ka haɗa da wannan kuɗin, ka ɗora shi akan wuta, da kansa zai ƙone. Idan ya ƙone, he ka daka shi, in ya zama gari, akwai tofi ko rubutu da ake yi, tofin inna anzalnahu da alam nashara da idza ja'a da izawaka, inna anzalnahu, alam nashara, izawaka, idza ja'a. Idan aka yi tofi wannan ɗin kuma da zurman da kuɗin, in ya zama gari, sai a riƙa zubawa a ciki ana sha tsawon sati ɗaya. Duk wani abin da ya ɓace maka, ma'ana ya yi duhu a gare ka, to zai buɗe, kuɗi za ka samu, ƙofofi na arziki insha Allahu za su buɗe, za ka rinƙa samun ciki kuɗin sauƙi. Ɗan uwa, duk mutumin da ya ci karo da wannan bidiyo namu, kar a yi ƙyashi, ma'ana a yi haɗa shi domin ‘yan uwa su gani su amfana. ‘Yan uwa, a mana comment, a yi liking, a yi sharing, a yaɗa domin al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam su gani su amfana. ‘Yan uwa, haƙiƙa muna godiya da addu'o'i da fatan alkhairi da kuke mana, shi yasa a kullum ba za mu gajiya ba, duk abin da yake da fa'ida muke aiko muku shi domin ku gani ku amfana. ‘Yan uwa, muna muku fatan alkhairi a wannan rana ta Juma'a. Faka faka, wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.